Ko kuma shi daraktan kwamitin da'awa ya lazimci wannan kwamiti a kudanci. Duk jihar da aka zo a raba malamai, masallatai, unguwanni, a yi wa'azi kamar yadda aka saba. To da wannan ne mutanen kudancin za su san ƙungiyar, don ba su santa ba sosai. Za su santa insha Allahu. Kuma muna fata Allah ya taimake mu. Malaman ƙungiya na ciki da na waje, na kusa da na nesa, a ƙara ƙoƙari, a ƙara himma, mu ga cewa addinin Musulunci ya ɗaukaka, mu ga cewa wannan ƙungiya kuma ta ɗaukaka. Saboda haka nan maganan kasala ko kuma a je a yi ba sai na zo ba, babu wannan. Mu ɗauke ta kamar sabuwa. Duk wa'azin da kake ji ana yi da ƙungiya akan mushrikai, akan al'adu, akan abubuwa wanda ba su da kyau na bidi'o'i, kar ku ɗauka wai an gama. Ba a gama ba. Ai wanda ya ji ya ji, wani bai ji ba. Wani ya zo sabo ne, bai san abin da ake ba. Waɗanda duk aka yi a baya bai san an yi ba. To in ba ma jaddadawa, kun ga sai da awata sai ta yi duhu. To Allah ya kira malamai kuma ya bambanta malamai cikin Alkur'ani mai girma, Suratu Ali Imran. Azrama, ma kana Allahu liyadhara almu'minina.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب.
Na'am, qara.
وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء.
فآمنوا بالله.
فآمنوا بالله ورسله.
Na'am.
وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ma kana Allahu liyazara almu'minina, Allah ba zai bar muminai ba, alama antum alaihi, akan abin da kuke kansa mummuna, kowa ya abin da ya ga dama, ko ya ci abin da ya ga dama, ko ya sha abin da ya ga dama, hatta yamida al-khabisa min at-tayyib, har sai Allah ya rabe mummuna daga kyakkyawa. A ware malaman sunna na gaskiya, a ware na bid'a, a ware, a gyara ƙwayar gero a fitar da dusa, a sake tacewa a fitar da tsakuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bari ba sai ya yi wannan, don addini ba zai ɗaukaka ba sai da mutanen kirki. Duk wanda bai riƙe sunna da kyau ba, wallahi ba zai ɗaukaka ba. Idan kuna son ɗaukaka, ku riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa ma kana Allahu li yutli'akum ala al-ghaib, kuma Allah bai alƙawali ba zai tsinkayar da ku ga abin da yake ɓoye, wai ku san abin da yake ɓoye, a sanar da ku gaibu. A'a, Allah bai alƙawali ba. Walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, sai dai Allah yakan zaɓi wanda ya so daga cikin manzanninsa ya sanar da shi abin da yake ɓoye, ya sanar da jama'a don abin ya zama mu'jiza ga wannan annabi. Saboda haka ya ku musulmi Ahlus sunna, fa aminu billahi wa rusuli, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzannin Allah. Wa in tu'minu wa tattaqu, idan kuka yi imani kuka ji tsoron Allah, falakum ajrun azim, lada mai girma ya tabbata a gare ku. Lada mai girma shine shiga aljanna. Allahumma ja'alna minhu. Amin. Yan uwa musulmi, ba wa'azi zan yi mai tsawo ba, na hawa ne in gaisa da jama'a. Kun san na yi rashin lafiya, har na yi zaton zan wuce lahira ne daga can. To ashe lokacin bai ba. Wallahi na ɗauka lokaci ya yi, ashe da ɗan saura. Allah ya ba mu cikawa da imani. Kuma mun gode wa al'ummar musulmi da suka dinga yin addu'o'i a masallatai da makarantu da majalisu. Allah ya ba mu nasarar wannan wa'azi. Allah ya ba mu ci gaban wannan ƙungiya.
Alhamdulillah, bukatu sun biya. Ni ma addu'o'in da aka yi ta yi min ina kwance a asibiti, lallai na ji a jikina cewa addu'ar jama'a ce sun yi kuma Allah ya karɓa. Alhamdulillah, na samu sauƙi, na samu sauƙi. Allah ya ƙara mana sauƙi. Mun tsaya nan ko? To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Amin, Allah shi ƙara lafiya. Daman tsananin yawan takardu na cewa wai shin Sheikh Muhammadu Rabi'u Daura yana nan kuwa? Yana nan. To yana nan kuwa? Yana nan. To yana ina yanzu? Yana nan. Irin wannan tambayoyin suka yi yawa. Mai yiwuwa ma saboda tsananin tambayoyin a yankin Legas da kewaye don wajen tsane, ƙila gobe mu tsaya Agege don gabatar da wani wa'azi in Allah yarda. Alhamdulillah, mai wa'azi na gaba Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Tare da shi akwai Alaramma Ahmad Ibrahim Suleiman daga Kano. Tafaddal, bismillah na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. واقترب الوعد الحق واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجا للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya a cikin wannan ƙasaitaccen birni na Lagos, bakin teku, Tafawa Balewa Square, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin Musulunci. Wa'azi ba na ƙasa ba, na ƙasa da ƙasa. Kuma muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Wato yau Lagos ta cika ta batse. Banda Allah da ya halicci Lagos, babu wanda ya san ɗan adam da ya shigo Lagos a yau. Kowa ya shigo ba don komai ba sai saboda me? Sai saboda ya ji kalmar Allah. Ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu akbar. Wa'azinmu na yau yana da take. Kun san taken wa'azinmu na yau? Ana zaton wuta a makera sai ta tashi a masaka. Muna addu'a da fatan alkhairi ga manya-manyan maluma da suka shigo Lagos, tun daga maluma da suka shigo daga ƙasashen waje. Mun gabatar muku da gingima-gingiman maluma waɗanda suka shigo daga ƙasar Ghana, irin su Sheikh Umar Ibrahim, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, irin su Sheikh Kamil Ghana, Balaraben Ghana, Sarkin Hausawan Kumasi, irin su Sheikh Muhammad Umar Ashama, da sauran gingima-gingiman du'at da suke kira zuwa ga sunna, suna ba bidi'a takardar sallama. Muna maraba da manya-manyan bakinmu waɗanda suka zo daga ƙasar Cote d'Ivoire, irin su Sheikh Abdulsalam, babban sakatare na ƙungiyar Association Musulmat Sunnit Cote d'Ivoire wa Nigeria. Delegation, da sauran manyan maluman da suka rufo musu baya. Muna addu'a da fatan alkhairi ga manya-manyan malumanmu na ƙasar Kamaru, irin su Sheikh Usman Biyan Goro, da manya-manyan maluma da suka zo daga ƙasar Benin Republic. Wasu cikin ku ba su taɓa ganin Dipite Sale wanda ya asasa mana Sunna TV ba, amma yau wasu sun gan shi cikin yardar Allah. Ɗazu wani yake ce mun, ashe matashi matashi ne hakan nan. Allah ka ƙara wa rayuwar Dipite Sale albarka. Da sauran manyan maluma da suka zo daga ainihin ƙasar wato Benin Republic, irin su Sheikh Daud, Dr. Daud Kandi, da irin su Sheikh Mustapha, da sauran manya-manyan malamai, da sauran manya-manyan malaman da suka zo daga Jamhuriyar Nijar, daga ƙungiyar Ihya'u Sunna da ƙungiyar Kitabu wa Sunna. Jiya Sheikh Imam Abdallah na daga cikin wanda suka gabatar da wa'azi. Shi kansa Alhaji Yunus Amani Kaso, sakatare na ƙungiyar, muna tare da su, da sauran manya-manyan maluma da suka zo daga ƙasar Togo, daga babban birnin Lome, irin su Sheikh Abdul Jalil, Imam League of Ahli Sunna wal Jama'a for West Africa, da sauran manya-manyan maluma waɗanda a tsayuwa irin waɗannan ba za a iya ƙididdige su ba. Kun san wani abun ban sha'awa? A tarihin ƙungiyar Izala ba a taɓa kiran wa'azi da gingima-gingiman maluma suka halarci wa'azin kamar wannan wa'azin ba. Ba abin da za mu ce banda Allah ya saka musu da alkhairi. Shi kansa shugaban ƙungiyar na ƙasa, Madugu uban tafiya, Sheikh Abdullahi Balalau, muna tare da shi a wannan wuri. Muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Bayan shugaba, manya-manyan mukarraban shugaba duka muna tare da su a wannan wuri. Yanzu Sheikh Muhammad Rabi'u Daura ya sauka, Allah ka saka masa da alkhairi. Sheikh Umaru Hassan yana nan. Sheikh Baballe, babban limamin masallacin Juma'a na Sultan Bello, muna tare da shi a wannan wuri. Balele Wali, Dr. Alhassan Said Adam Jos, trustee na wannan ƙungiyar, da Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna, trustee na wannan ƙungiyar, wancan darakta na education, wannan darakta na da'awa. Su waɗannan akwai sunansu a rubuce a constitution na Izala, akwai sunansu a rubuce a rijista ta ƙungiyar Izala. Su da su aka yi ƙwan Izala aka ƙyanƙyashe ta. Shi yasa su Babu wani wanda zai ɗauro rawani ya taho yana yara ne ƙanana kwana-kwanan nan suka shigo. Su sun wuce nan. In ka matsa mana lamba sai mu tambaye su mu ce wai wannan kan yaushe ya shigo, su ba mu date. Allah ka saka musu da alkhairi. Manya-manyan maluma da suka halarci wannan taro waɗanda muke musu maraba da zuwa, akwai wato Sheikh Ali Mustapha a Dr. Ankarib daga ainihin Maidugurin Najeriya. An ce inda ya fi kowa nisa a ko ina nisa a Najeriya shine daga Borno zuwa Lagos ko daga Sokoto zuwa Port Harcourt. Nan ne inda ya fi ko ina nisa a Najeriya. To tun daga Maiduguri ya gangaro zuwa wannan taro, muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya saka masa da alkhairi. Bayan shi, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, muna tare da shi a wannan wuri. Bayan shi, yanzu nan Dr. Khalid, sakatare janar na ƙungiyar jama'at, wato Jama'atu Nasarar Islam ta Najeriya gaba ɗaya, yanzu nan ya sauka akan wannan mimbari inda ya gabatar mana da wa'azi a cikin harshen Turanci. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Sarkin karatu mahaddacin Alkur'ani mai girma, Dr. Abdullahi Sale Al-Pakistani Al-Maki Al-Madani Al-Kashinawi Al-Daurawi Al-Kanawi Al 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 muna tare da shi a wannan wuri. Babban darakta mai lura da masallatan Juma'a na ƙungiyar Izala, sannan shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Kano. Muna tare da Farfesa Salisu Shehu, Allah ka saka masa da alkhairi. Ɗazun nan ya gabatar da takarda a wajen conference. Sannan babban shehun malami, wato kuma Senate President na ƙungiyar Izala, Sheikh Sirajo Gusau, shi ma muna tare da shi a wannan wuri. Dattijo, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka. Muna tare da Sheikh Sani Ashir Kano. Muna tare da wato Sheikh Awal daga ƙasar Ghana, matashin nan, Allah ka ƙara masa lafiya. Sheikh Abdulbasir Isa unguwar Mai Kawo, muna tare da shi. Shehu malamin nan Sheikh Usman Sale daga Kaduna, muna tare da shi a wannan wuri. Babban malamin nan wato Sheikh Umaru Hassan, babban limamin masallacin Juma'a na Rimi College Kaduna, muna tare da shi a wannan wuri. Sannan muna tare da wato Sheikh Ustaz Muhammad Jamil Albani Samaru Zaria, muna tare da shi a wannan wuri. Allah ka gafartawa Sheikh Auwal Albani Zaria. Sannan shehun malamin nan wanda muryarsa ta yi suna a ƙasashen Afirka wajen da'awa da harshen Hausa da harshen Turanci da comparative religion, da ya karanta Musulunci kuma ya karanta Christianity, da tsohon alkawari da sabon alkawari da wacaccen alkawari ma in akwai, duk ya karanta su. Bayan wannan muna tare da Sheikh Abubakar Giro Argungu, National Chairman Working Committee. Malamin da nake magana a kansa shine Sheikh Muhammad bin Usman, Allah ka saka masa da alkhairi. Bayan wannan muna tare da Professor Aliyu Abubakar. Bayan shi har yanzu muna tare da wani babban farfeson, shine Farfeso wato Abdullahi Shinkafi daga jihar Zamfara. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Bayan shi muna tare da Dr. Muhammad Alhaji daga garin Maiduguri, Allah ka saka masa da alkhairi. Muna tare da Dr. Sadau Jibril Sale, ɗazun nan ya sauko daga kan wannan mimbari. Muna tare da Dr. Abdallah Usman Gadon Kaya Kano, matashin nan ɗan ƙunar baƙin wake na sunna ko sunna ko kafar katako. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Muna tare da Dr. Tasi'u Namadi daga Kano, wani bijimin shehun malami ne. Ba da daɗewa ba za mu ƙaddamar da littafin da ya rubuta A ranar waɗanda ba su san me ake cewa dokta ba za su gane me ake cewa dokta. Muna tare da Dr. Muslim daga Kano, kuma daga Jami'ar Musulunci ta Katsina. Akwai Bukhari, sannan akwai me? Muna tare da Dr. Khamis Almakki, kana iya cewa daga Jos, kana iya cewa daga jihar Yobe, Guru, shugaban makarantar koyon ilimin shari'a ta wato Atiku Abubakar wacce take cikin garin Guru. Muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya saka masa da alkhairi. Muna tare da shehun malamin nan matashi, lauya, masanin dokokin ƙasa, masanin sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya matsa wa 'yan Shi'a bidi'a, wato ya matsa musu lamba, sun rasa inda za su sa kansu, ya shaƙe su, ya murƙushe, sun yunƙura sun gagara miƙewa, Barista Ishaq Adam Rijiyar Zaki daga Kano. Bayan shi muna tare da Sheikh Asadus Sunnah daga Kaduna, Allah ya saka masa da alkhairi. Bayan shi muna tare da Sheikh Ahmad Abbas daga Kano. Muna tare da Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo daga Kano. Muna tare da wato Sheikh Mujahideen Ibn Sheikh Aminuddin Abubakar Kano, Imamu Da'awa. Muna tare da Sheikh Khamis Nasidi daga Kano. Muna tare da Sheikh Nasiru Khidir daga Kaduna. Muna tare da Sheikh Muhammad Bello Al'adamawi. Muna tare da Sheikh Umar Jega. Muna tare da Sheikh Abubakar Abdulsalam. Muna tare da Sheikh, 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 Sheikh and Sheikh. Idan za mu ci gaba da ƙirga maluman da suka halarci wannan wuri, muna iya kaiwa safe ba tare da mun ƙirga su ba. Allah ka ƙara musu albarka. Amma duk da haka ba zai yiwu ba sai na ambaci mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, kuma lauya masanin dokokin ƙasa, Fadilatu Sheikh Barista Ibrahim Sabi'u Jibiya. Allah ka ƙara masa lafiya, ka ƙara masa wato ainihin hazaƙa da basira. Ba za mu tsallaka ba sai mun ƙara ambatan wani farfeso. Farfeson nan da ya sa 'yan Shi'a a gaba da rubuce-rubuce, ya yi rubutu kan mutu'a, zina mai lasin, ya yi rubutu kan aƙida ta albada ta 'yan Shi'a, ya yi rubutu kan matsayinsu kan Ƙur'ani, ya yi rubutu kan yadda suke zagin sahabbai, ya yi rubutu kan yadda suke zagin matan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane lungu da saƙo da kwana da tudu da gangare da kwazazzabo na Shi'a ba inda bai kaɗe mata ƙura ba. Shine Farfeso Labdo, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka. Ina faɗa muku cewa bai yiwuwa ka iya lissafawa ko ƙididdiga maluman da suka taru a wannan wuri. Addu'a da muke yi, Allah ya ƙara musu ikhlasi a cikin wannan aiki, Allah ya karɓi wannan ibada da suke gudanarwa, Allah ta'ala ya sa sakamakonmu a wannan aiki ya zama aljanna a ranar tashin alkiyama. Ɗazu an gabatar da conference inda manyan ƙasa suka shigo cikin garin Lagos da sauran jama'a, wato domin tattaunawa akan matsayar musulunci, akan haɗin kai da ainihin zaman lafiya da kuma ci gaba, inda an tattauna, manya-manyan shehunan maluma har da gwamnoni a cikin maluman sun gabatar da kasidu. Muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi. To amma menene ya kawo maganar wannan conference? Abin da ya kawo, kai ku ce Allahu Akbar. Wato an yi tuya an manta da albasa. Sheikh Habibu Yahaya Kaura Katsina, muna tare da shi a wannan wuri, Allah ka saka masa da alkhairi. Wato shugaban ƙungiya na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, bayan shawarwari da yake samu daga 'yan uwa musulmai, sai ya fahimci cewa akwai buƙatar a samu haɗin kai da fahimtar juna tsakanin musulman kudancin Najeriya da musulman arewacin Najeriya. Ɗazu mun kai ziyara fadar wato His Royal Majesty Oba of Lagos. Ya yi mana jawabai masu ƙarfafa gwiwa. Duk wanda ya fito daga wannan fada ya fito da farin ciki, ya gane cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Abin da ake so a cimma a wannan taron, da yardar Allah an cin masa. A bisa wannan yasa idan abu ya samu musulmi a arewa, musulmin kudu sai ya ce bata shafe shi ba, harkar Hausawa ne. Idan abu ya samu musulmi a kudu, Sai musulmin arewa ya ce bata shafe shi ba, harkar Yarabawa ce ko harkar Inyamurai. Alhali shi musulunci ba ruwan shi da ɗan kudu ko ɗan arewa. Domin da aka ce inna akramakum indallahi, ba ɗan arewa aka ce ba. Da aka ce inna akramakum indallahi, sai aka ce wa? Sai aka ce atqakum. Wannan yasa shugaba ya fahimci akwai larurar a samu haɗin kai da fahimtar juna. Al-islamu awwalan, musulunci shine farko. In yadda ni musulmi ne shine ajanda ta farko, kamin maganan ni bahaushe ne ko babarbare ko Bayarabe. In yadda ni musulmi ne shine farko, kamin a zo magana ni dan kudu ne ko ni dan arewa ne. Wannan ne dalilin da yasa shugaba ya ɗebo tawaga ta wajen maluma 18 domin a yi tour a nan jihohin Yarabawa. Mun sauka a jihar Lagos, an wuce jihar Oyo, an ziyarci Ibadan, an je garin Oyo inda aka yi taro na Federation of Ahlus Sunna wal Jama'a in Nigeria. Ƙungiyoyin Ahlus Sunna a nan ƙasashen Larabawa ƙungiya 36, a nan ƙasashen Yarabawa ƙungiya 36, suka haɗe ƙarƙashin inuwa guda ɗaya, suka kuma buƙaci shugaba ya zo ya kawo musu ziyara. Suka yi mubaya'a a haɗu a haɗa ƙarfi da ƙarfe a sallami bidi'a daga Najeriya. Bayan wannan taro an wuce zuwa jihar wato Osun, inda aka kai ziyara fadar Aregbesola, mai girma gwamnan jihar Osun. Ɗazu ya zo ya gabatar da lacca, duk wanda ya saurari laccar ya san cewa malami ne yake magana. Wallahi da muka ziyarci gidan gwamnati mun ga abun mamaki a Osun. Council chamber inda gwamna ke ganawa da kwamishinoni, idan aka zo aka zauna, to ƙira'a karatun ƙur'ani za a danna wa kwamishinoni da gwamna sai sun sha ƙira'a sun ƙoshi kamin a fara mitin. Da muka je muka zauna, ƙur'ani ke tashi. Idan Sheikh Abdulbasit Ibnu Abdulsamad ya gama, sai ka ji Khalil Kusari ya amsa. In ya gama, sai ka ji Manshawi ya amsa. In ya gama, sai Sheikh Sudais, Shuraim, Mahir Al-Mu'aikili, Awad Al-Juhani, Mashari Ibn Rashid Al-Afasi, gingima gingiman makarantar Alkur'ani na duniya. Wannan abu ya ƙarfafa mana gwiwa ƙwarai da gaske. Bayan nan shugaba ya jagoranci wannan tawaga inda muka je muka zagaya jihohi na Inyamurai. Mun fara da jihar Edo, aka wuce Delta, aka zagaya. Mun yi taro a Warri, inda dukkan jihohi na kudancin kudun Najeriya sun halarta, tun daga Anambra, Imo, Enugu, Bayelsa, Rivers, Cross River, Edo, Delta, duk waɗannan jihohi sun halarta. Mai girma sarkin Safale ya tashi daga Safale ya je domin halartar wannan taro. An zagaya, an shiga lungu da saƙo, an gaya musulmanmu suke rayuwa a wannan wuri, masu da'awa yaya suke gudanar da da'awa a wannan wuri. Bayan an kammala wannan ziyara, sai majalisa ta zo ta zauna, sai aka ga akwai bukatan a kira conference na Ahlus Sunna, inda Ahlus Sunna a Najeriya za su taru gaba ɗaya domin a tattauna, a gabatar da wa'azi, a nuna wa duniya haɗin kai na Ahlus Sunna. Wannan ne dalilin da yasa aka zaɓi wannan gari na Lagos ya zama a nan ne za a gabatar da wannan taro. Kuma cikin yardar Allah sai gashi Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon zuwa wannan taro. A sanadiyar wannan, kwanaki mun yi taro a ainihin wato garin Niamey a jamhuriyar Nijar, inda wato ƙasashe da dama na Afirka sun halarta taro da ƙungiyar Kitabu wa Sunna ta ainihin gayyata. To mun ga abin da ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa, yadda Ahlus Sunna daga ƙasashe na Afirka suka shigo, domin sunna ratsa Afirka take ta kowane gefe. Hatta ƙasar Gabon da da ba ma da ƙungiya wato ta Ahlus Sunna, shugaba ya tura mu da su Sheikh Abubakar Giro Argungu da su Alaramma Nasiru Gwandu. Mun je an yi wa'azi na mako ɗaya a birnin wato Libreville, babban birnin ƙasar Gabon, kuma aka kafa ƙungiya ta Ahlus Sunna, har majalisa agaji sai da aka assasa kamin mu taso mu dawo zuwa Najeriya. To a bisa wannan, da aka je wannan taro, daga abin da ya ba mu sha'awa, mai girma shugaban ƙasar wato jamhuriyar Nijar, Alhaji Muhammad Yusuf, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka.
Allah ka ƙara bashi imani da adalci a cikin shugabancinsa. Sai ya ba da umarni ya ce duk bodan Nijar a buɗe, Ahlus Sunna su shigo. A wannan lokaci Ahlus Sunna sun kwararo, an cika Nijar, ba a taɓa ganin taro irin wannan taron ba. Za mu je bakin boda ka ga mota ta zo, ina lasin babu, ina takardun mota babu, laissez-passer babu, bayaj babu, sidiyaho babu, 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 babu. Amma jandarman sai ya kaɗa kai ya ce to ya muka iya, mai ƙasa ya ce a buɗe muku Ahlus Sunna kowa ya shigo, ko da takarda ko ba takarda. Allahu akbar. Matar shugaban ƙasa daga gidanta ake gasa raguna ana kawo a filin wa'azi. Bayan an gama wannan wa'azi, shugaba ya ce akwai buƙatan wannan jagora na Nijar a kai mai ziyarar ban girma, a ƙara ƙarfafa masa gwiwa akan taimakon sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi lokacin da shugaba ya jagorance mu muka je fadar gwamnati, daga abin da ya ba mu sha'awa, mun samu shugabannin wasu ƙasashe sun zo domin su gana da shi. Amma da aka je aka gaya masa ga shugaban ƙasa kaza, ga shugaban ƙasa kaza, ga shugaban Ahlus Sunna wal Jama'a, wa za ka fara gani wa Excellency? Ya ce shugabannin ƙasashe su yi haƙuri, a fara da shugabannin Ahlus Sunna wal Jama'a. Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina yana cikin wannan tawaga. Dr. Hassan Sa'id Adam Jos yana cikin wannan tawaga. Sheikh Adamu Aliyu Mai Gora yana cikin wannan tawaga. Wato da sauran manya-manyan shehune, Sheikh Habibu Yahaya Kaura yana cikin wannan tawaga. Da sauran gingima-gingiman maluma na sunna, Sheikh Abubakar Giro Argungu, duka muna tare a wannan lokaci. Aka je aka kai wa shugaban ƙasa ziyara, shugaba ya masa wa'azi. Irin wa'azin da yau shugaba ya wa shugaban ƙasar Najeriya. Ya yi masa wa'azi, ya kira shi zuwa ga adalci, ya kira shi zuwa ga taimakon addini, ya ce zaman lafiya na cikin taimakon addini, wadatar duniya na cikin taimakon addini, aljanna a lahira na cikin taimakon addini, adalci na cikin taimakon addini. Shugaba ya masa wa'azi, ya masa wa'azi. Shugaban ƙasar Nijar ya ce Allah ya muku albarka. Ya ce na sa amun bincike a ƙasashen Afirka gaba ɗaya, duk inda kuke Ahlus Sunna ba kwa tada hankalin jama'a, zaman lafiya kuke kawowa. Ya ce saboda haka duk inda kuka samu wata gwamnati tana rigima da ku, to ba ta fahimce ku ba ne. Ku sanar da ni, daga yau na zama Grand Patron na Ahlus Sunna wal Jama'a. Ya ce zan je wannan ƙasa in sulhunta tsakanin gwamnatin ƙasar da Ahlus Sunna. Ya ce kuma duk taimakon da kuke buƙata a yi wa Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a shirye nake in yi shi. Shugaba ya ce masa akwai taro da za mu yi convention a garin Lagos, ga ranar da aka sanya wannan taro, 14 da 15 ga watan 1. Mai girma shugaban jamhuriyar Nijar ya ce in Allah ya yarda zan ansa wannan gayyata taku, ku sanar da shugaban ƙasanku na Najeriya zan shigo domin na halarci wannan taro na Ahlus Sunna. Ya gama dukkan shirye-shirye, zai shigo a wannan rana da aka ambata. Sai muka samu matsala, gwamnati tana da taro a wannan wuri da muke taro a halin yanzu. Kuma dama ka'idar wurin, matuƙar ko da ka karɓa haya za ka yi program a wata rana, za a ce ma to in gwamnati ta sa nata taron ya ci karo da naka, mai wuri ya zo, mai tabarma dole ya naɗa kayansa ya san inda dare masa. Wannan ya tilasta ɗaga wannan taro zuwa wannan rana da muke ciki. Aka sake aika masa cewa an ɗaga taro, ya ce babu matsala, ku sake sa wata rana, zan iya ƙoƙari na, in ba na samu wani abin da zai hana ni zuwa ba zan halarci taron da kaina. Wannan ne dalilin da ya sa bayan mun dawo, cikin waɗanda muka rubuta wa takarda cewa za mu yi wannan taro kuma muna sanar da su mun gayyaci shugaban ƙasar Nijar. Idan shugaban ƙasa zai je ƙasa, a ƙa'ida wane ne mai masaukinsa? Shugaban ƙasar da za a je shine mai masaukinsa. Wannan ne dalilin da ya sa muka gayyaci shugaban ƙasar Najeriya, domin shi ne mai masaukin baƙi na wannan babban shugaban ƙasa wanda muka gayyato. Da Allah in tambaye ku ya ku bayin Allah, wannan abu da muka aikata ya saba wa shari'ar musulunci? Ya saba wa ƙa'idojin addinin musulunci?
Wannan abu da muka aikata a ƙa'ida da dokokin ƙasa na Najeriya, ko kuna ganin mutum irin wannan wanda ya tsaya tsayin daka yake taimakon addini, babu buƙatar mu gayyace shi, shugaban ƙasar Nijar ya zo wannan muhimmin taro irin namu? A yau ɗin nan ana taron ƙasashensu wanda za a yi a ƙasar Mauritania, kuma shi yana daga cikin jagororin wancan taro. Ya yi iya ƙoƙarinsa ya za a ɗaga wancan taro, ba zai yiwu ba domin shugabannin ƙasashe suka haɗu suka sa taron. Wannan ne dalilin da ya sa ya ce ambasadan Nijar da ke nan Najeriya ya zo ya wakilce shi a wannan babban taro namu. Ya halarci taron ko bai halarci taron ba? Da Allah bari in tambaye ku, wannan abu da muka yi siyasa ce? Wata jam'iyya muka goyi baya? Wani ɗan siyasa muka taru don mu goyi bayansa? Da Allah bari in tambaye ku, da muka gayyato shugaban ƙasar Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya ɗan wace jam'iyya ce? Mun gayyaci Janar Muhammadu Buhari, shi kuma ɗan wace jam'iyya ce? To taron wa muka zo?
Allahu akbar.
Taron wa muka zo? Mun gayyaci gwamnan jihar Kaduna, ɗan wace jam'iyya ce? Mun gayyaci Aregbesola, shi ma ɗan jam'iyyar menene? Sun zo duka ko ba su zo ba? To waye ban jam'iyyar sai koma ta wata ya zo yi wa ɗan uwansa solidarity? Mun gayyaci gwamnan Katsina ko ba mu gayyata ba? Me jam'iyyarsa? Mun gayyaci gwamnan Kano ko ba mu gayyata ba? Shi ma ɗan PDP ne? Mun gayyaci gwamnan Bauchi ko ba mu gayyato shi ba? Ɗan wace jam'iyya ce? Mun gayyaci Murtala Nyako Baba Mai Mangoro ko ba mu gayyato shi ba? Shi kuma ɗan menene? Ban gane ba. Mun gayyaci sifika ko ba mu gayyaci sifika ba? Kai ku saurara, mun gayyaci gwamnan jihar Neja ko ba mu gayyato shi ba? Mun gayyato Masari ko ba mu gayyato shi ba? Kenan wace jam'iyya suka zo yi?
Ba ko ɗaya, ta addini. Ta addini.
Tambaye ku nake, me jam'iyyar su? Kai, mun gayyaci Sultan Sarkin Musulmi ko ba mu gayyata ba? Mun gayyaci Oba of Lagos ko ba mu gayyata ba? Wayannan 'yan siyasa ne ko jagorori ne na al'umma? Ban gane ba. Ban gane ba. Kun san wani abun ban mamaki? Wannan muna Tafawa Balewa Square. Ga ta ta cika ta batse, duk inda ka duba ɗan adam ne. Fili ne da ke ɗaukan mutane miliyoyi, ba dubbai ba. Wannan filin ba mutane dubbai yake ɗauka ba, an cika shi fal. Wace jam'iyya muka ce ku yi? Alhamdulillah, program da aka yi yau an yi covering ɗinsa live a NTA, duk Najeriya sun gani, duk duniya an gani. An yi covering live a Africa Independent Television, duk duniya ta gani. Taron da aka yi tun daga farkonsa har ƙarshensa akwai maganar siyasa? Akwai kamfen wani ɗan siyasa? Da Allah in banda Izala, wane ne ya isa ya haɗa wancan da wancan da wannan da wannan da wannan da wannan da wannan? Mutanen da muka tara a wannan wuri, banda addini, waye sai haɗa su? Waye sai haɗa su banda addini? Waye isa? Kuna ganin wayannan za ku iya bribing ɗinsu da kuɗi? Mutanen da suka zo da kuɗi za a iya sayen su? Da me za a iya sayen su? Kenan me ya kawo su? Dukkan su da suka jawabai, me suke jawowa? Da maluman da 'yan siyasan, me suke karantawa a taron? Alkitabu wa sunna. Kai ku saurara ku ji. Sai ga wani tsoho ya kira taro, wai fira da 'yan jaridu, wai babu ruwansu da wannan taron da za a yi a Legas, taro ne na 'yan siyasa. Wannan 'yan jaridu ya tara ya faɗawa. Gaskiya ya faɗa ko ƙarya yi?
Gaskiya ya faɗa ko ƙarya ya yi? Siyasa ta tara ku ko addini? Siyasa muka ce ku zo ku yi ko Islam? Wanda ya ce siyasa kuka taru ku yi, gaskiya faɗa ko ƙarya yi? To akramaka Allahu, ya ba kunya ba tsoron Allah, ga farin gemu ga rawani, zaka kwanta da ƙarya duniya na kallon ka. Ku saurara ku ci, ku saurara. An zuba wa kaza ruwa ta sha, raƙumi sai ya zo ya shanye ruwan, matsiyaci kuma ya koma gefe ya goɗoɗo da shi. Kaza ta zo za ta sha ruwa, sai ta samu raƙumi ya shanye, kuma ita bata shi bai ƙoshi ba. Abin ya ɓata wa kaza rai. Kun san me ta ce? Sai ta ce, "O su dogo dai har yanzu ba a girma ba." To ashe raƙumi ya ji ta, sai ya waiwaye ya kalle ta ya ce, "Ke kaza, saurara, ban san rashin kunya. Billahi lazi in dan girma kan an girma, sai dai ki ce an girma ba hankali." Ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Ku saurara. Kun san dalili? Shi duk mai girman kai, mutum mutakabbiri, duk aikin alkhairin da aka yi idan ba shi ya yi ba to sai ya yi suka. Da Allah kaddara an ce nan taron siyasa ne, to mun ji ku 'yan Najeriya ne, a Najeriya ake siyasar. To mutanen Ghana kuma da suka zo, wace jam'iyya suke yi? Ba ku an samu ba. Mutanen Cote d'Ivoire da suka zo, wace jam'iyya suka zo yi? Mutanen Nijar da suka zo, wace jam'iyya suka zo yi? Mutanen Burkina Faso wace jam'iyya ta kawo su? Mutanen Benin Republic wace jam'iyya ta kawo su? Mutanen Kamaru wace jam'iyya ta kawo su? Kai da Allah bari in tambaye ku, a Ƙur'ani mai girma akwai inda Allah ya ce wal PDP yuna wal PDP yatu ba'dhum awliya'u ba'd? Akwai inda Allah ya ce wal me sunanta wal APC yuna wal APC yatu ba'dhum awliya'u ba'd? Akwai wannan ayar? To muminai maza da muminai mata, akwai aya ko babu? Babu alarama.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض.
Ya ɗabi'a su take?
يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله.
Me Allah zai musu?
أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Allahu akbar. Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minat, muminai maza da muminai mata, ba'aduhum awliya'u ba'd, sashin su masoyan sashi ne inji Allah. Ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da abu mai kyau da mummuna abu. Taron mu na yau umarni da abu mai kyau akai ko da mummuna? An hana mummuna ko ba a hana mummuna ba? An yi wa shugabanni wa'azi kan matsalolin Najeriya ko ba yi ba? An gaya musu gaskiya ko ba a gaya musu gaskiya ba? Mai girma sarkin musulmi ya ce Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara muku ikon faɗin gaskiya ko da maƙiyin gaskiya bai san gaskiya, saboda an faɗa musu gaskiya. An kira shugabannin Najeriya zuwa ga adalci, an isar musu da saƙo. Wani abun ban sha'awa, sai gashi masu jam'iyyu daban a wurin suna gaisawa da juna, ana fara ana murmushi. General Buhari yana gaisawa da Namadi Sambo, architect, mataimakin shugaban ƙasa. Namadi Sambo yana miƙa hannu ana shaking, ana assalamu alaikum, assalamu alaikum. Right Honorable Tambuwal ana gaisawa, gwamnan Kaduna yana gaisawa, ana shaking, ana assalamu alaikum da gwamnan Osun. Masu siyasa daban-daban saboda musulunci sun dunkule sun zama abu ɗaya a wannan lokaci. Kai ku ce Allahu akbar. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-sala, suna tsaye da sallah, wa yu'tuna zaka, suna ba da zakka, wa yuti'una Allah wa rasula, suna biyayya ga Allah da manzo.
Allah ya ce ula'ika sayarhamuhumullah. Allah ya ce waɗannan da sannu sai Allah ya ji kansu. Ya Allah, ka ji kanmu. Ya Allah, kai mana rahama. Ya Allah, ka lulluɓe mu da rahama. To duniya yanzu ta ga abin da muka yi. Kun kwanta da ƙarya. Yanzu ɗalibanku da mabiyanku da da ba su san ku makaryata ba ne, yanzu kun kwanta da ƙarya, sun gani da idansu. Li ya halika man halaka an bayyanatin wa ya haya man hayya an bayyana.
هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة.
Kun san matsalar mutakabbiri?
إن الله لسميع عليم.
Kun san matsalar mai girman kai? Duk aikin alheri in ba shi ne ya yi ba, sai ya yi suka. Wannan shi ne matsalar girman kai. Daga sanda ka zama mai girman kai, bala'i uku zai same ka. Bala'i na alaran ma, bari in baka address, je ka cikin Suratul Araf. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi al-haqq.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق.
To me bala'i na gaba?
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
Me bala'i na gaba?
وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا.
Me bala'i na gaba?
وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا.
Why?
ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Allahu akbar. Allah ya ce sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Duk masu girman kai a cikin ƙasa, ka zama mutakabbiri, Allah ya ce abin da zai fara yi maka na farko, zai batar da basirar ka dangane da ayoyin Alkur'ani. Bala'in farkon da zai fara samun ka, sai ka ga ka malami, amma da ka hau kan mimbari kuma sai ka koma ba aya ba hadisi, sai ka koma sai 'yan kwatance-kwatance da 'yan misalce-misalce. Bala'in girman kai na farko kenan. Duk yadda kake da karatu, da ka zama mutakabbiri, sai Allah ya batar da basirarka. Shi yasa in ka zo sai dai a ta tatsuniya, shafa labari shuni. Kun gane ko ba ku gane? Ya za a gane ba aya ba hadisi? Bala'i na biyu da yake shafar duk wanda ya zama mutakabbiri, Allah ya ce wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha. Dukkan wata aya da za su gani. Allahu akbar! Ku ce Allahu akbar! Allahu akbar! Ba cewa aka da dakata ba, a taka totar 280, a shiga da full light in za a shiga kwana. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha. Duk wata aya da Allah zai nuna masa ya gane lokaci yayi da ya kamata ya dawo ya bi annabi, ba zai yi ba. Sai Allah ya ce wa in yarau sabilar rushdi. Duk sanda suka ga hanyar shiriya, in dai mutum mutakabbiri ne, la ya take zuhu sabila, ba zai riƙe ta a matsayin hanya ba. Ba zai riƙe ta a matsayin me ba? Da Allah barin tambaye ku, taimakon marayu sabilin rushdi ne ko ba sabilin rushdi ba ne? Ba ku an sabun ba. A taimakawa marayu sabilin rushdi ne ko sabilin mai? Duk kun yadda sabilin rushdi ne? Waye ce a taimaki marayu? Waye ce a taimaka musu? Kana da aya?
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم.
Dawo wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Fa ammal yatima.
فأما اليتيم فلا تقهر.
Wa amma sa'ila.
وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث.
Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
Wa bil walidaini.
وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop.
Taimakon marayu sabilul rushd ne ko sabilul gayyi? To wallahi ko cewa kuka yi a taimaki marayu, idan aka ce a taimaki marayu, to wallahi mutakabbiri sai yayi suka. Wa in yarau sabila rushd la yattakizuhu sabila. Da Allah musulmai su yi karo karo tsakaninsu su gina addini, sabilul rushd ne ko sabilul gayyi? To da za ku ce mu sawa kanmu ka'ida kan mu zubar da mutuncin musulunci, mu sawa kanmu ka'ida mu rinka ba da gudunmuwa tsakaninmu don mu kare mutuncin musulunci, mu kare mutuncin sunna, mu gina addinin nan da kanmu, kar mu mai da shi dan maula yana yawo office office, yana yawo rumfa rumfa. Wallahi in akwai mutakabbiri sai yayi suka. Wa in yarau sabilar rushd la yattakizuhu sabila, wa in yarau sabilal gayy yattakizuhu sabila. Amma idan an ga hanya ta halaka sai a kama ta gamgam a riƙe, a bar tufafi yana jan ƙasa, sabilin rushd ne ko sabilil gayy? Ba ku an samu ba. Sabilul me? Wando a take ya ja ƙasa, sabilul waye ne? To wallahi da za ku ce a ɗage wando kar a bari ya ja ƙasa, mutakabiri sai ya ce sai ya take nashi duk abin da za a yi. Wa in yarau sabila rushd la yattakizuhu sabila, wa in yarau sabila al-gayyi yattakizuhu sabila. Wannan taro taro ne na haɗin kan al'umma, taro ne na gina Islam, kuma taro ne na abi Allah ba na abi wani ba. Tunda muka taru wannan wurin mun ce ga sharaɗi sai kun bi wane. Wa muke cewa abi akan wannan mumbari? Allah da wa? Da Annabi Muhammad. Kun san wani abin da zai baku mamaki? Launching da aka yi a Abuja akwai hoton shugaban ƙungiya na ƙasa a cikin littafin, saboda ana neman kuɗi wajen manya. Yanzu an yarda shugaba ne, an sa hoton shi, amma fa ba a gaya mashi ba, ba a gayyace shi ba, bai san da magana ba. Iya wanda za a kai wa manya da za su ba da kuɗi an manna hoton shi. Mun sani an kawo mana invitation din. Akwai waɗanda suka ce shugaba ka kira conference ka faɗa wa duniya baka tare da wannan. Ya ce musulmai za su yi taro su tara kuɗi, sun ce addini za su gina da shi, in kira taro in ce ba na ciki, ba da ni ba, da wani dalili? In duk za a tara musu dukiyar Najeriya a tara musu, Allah ya ba da ikon a gina addini. In ji Sheikh Abdullahi Bala Lau. In ji shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau. Da Allah wannan taron da muka gayyata mun yi amfani da sunan shi wajen tallata taron? To yanzu kun san matsalar da ta faru? Ga Afirka ta zo ta cika Tafawa Balewa Square. Ya ce bai ciki, ba da shi ba, duk mai goyon bayansa kai ya zo. Kenan cikin biyu ɗaya, ko dai duk taron kunnan ba nashi ko ƙwara ɗaya, ko kuma umarninsa kuka saba kuka zo. Ku saurara ku ci. Ana zaton wuta a makera sai na tashi a ina? Wani abun ban mamaki, sai ga wani na sukan mu cewa mun gayyato shugaban ƙasar Najeriya wanda ba musulmi ba ne. Su wayancan ba a yadda an faɗi wannan ba. Kun san dalili? Ni na san dalilin. Su ba su tuhume mu da mun gayyato wanda ba musulmi ba. Saboda me?
Yawa shi ne.
Saboda idan aka kuskura aka faɗi wannan, za mu ɗauko jaridu mu karanta ran da aka je aka karɓo. Jaridu sun buga ko ba su buga ba? Vanguard tana nan, Daily Trust tana nan. Amma buga aka ce zuwan da aka yi wajensa aka karɓo shine babban nasarar da addinin musulunci ya samu a jarida rubuce. A jarida rubuce. To ita ba za ta faɗu ba. To amma sai ga wani shi ma wai yana suka wannan taron, mun gayyato shugaban ƙasar Najeriya kuma alhali ba musulmi ba ne. Tambaya ta farko, yau muka fara gayyata shugaban ƙasar Najeriya taron mu? Taron da muka yi a ainihin Abuja na ƙaddamar da FITS da semina ta limamai, mun gayyaci shugaban ƙasa ko ba mu gayyata ba? Ya turo mana wa? Mataimakinsa. Haka ne? Waye magana a Najeriya? Me yasa ba a ce dan kaza ba? Me yasa? Na san an yi taron Jama'atu Nasril Islam a Kaduna.
An gayyato malaman Najeriya, kuma an gayyaci shugaban ƙasa, ya ma halarta da kanshi saboda tattauna matsaloli da suka shafi al'ummar Najeriya. Me yasa ba a yi suka ba? Me yasa shi mai wannan magana bai yi suka ba? Why? Yanzu mun gayyato shugaban ƙasar Najeriya, ya turo mana wa? Shi mataimakin menene? Ba ku an samu ba. Da ya zo, me ya faɗa mana? Cewa ya ku zo ku shiga PDP? Me ya ce muku? Ya ce ku bi Allah. Ku bi me? Ku bi Allah, ku bi sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Laifi ne? To me ya kawo? Kun san abin da ya ban mamaki? Shi mai faɗin wannan maganar mai sukan, a lokacin da aka yi waccan tafiya ta watan Ramadan, aka je aka karɓo, shi ne fa ya zo wajen tafsirinsa ya gayyato domin a zo a kare wannan tafiyar da aka yi. Haka ne ko ba haka ba ne? Aka zo aka yi jawabi, aka ce a irin wannan mu'amala Allah bai haramta ta ba tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Ba abin da aka faɗa wancan lokacin ba kenan? To akramakallahu, ya aka yi a wannan karan fatawar ta canja? Ya aka yi ta fatawar ta canja a wannan lokaci? Me ya canja ta? Kun san dalilin da ya sa muke faɗa muku wannan magana? An watsa ta, an yada ta, an rubuta a Facebook, an yi bayanin a masallaci, an tallata, wasu kuma sun je sun yi press conference. Idan an goga wa Ahlus Sunna abinda ba daidai ba, aka yi musu ƙarya, aka yi musu ƙazafi, Musulunci ya haramta musu su faɗa wa jama'a hakikanin gaskiya? To ku ba faɗa muku kawai aka yi ba, kun ga hakikanin gaskiyar da idanunku ko ba ku ganta ba? Ku saurara ku shi. Kun san wani abun ban mamaki? Shi fa mai faɗin magana har Kiristoci ya taɓa gayyata shan ruwa. Shi mai wannan magana. Amma kuma yanzu an zo ba kunya ba tsoron Allah, ana fiki-fiki da ido, wai shugabannin Izala sun ci amana Izala, sun gayyaci wanda ba musulmi ba. Yanzu abin nan da muka yi, taimakon Izala ya ko rusa Izala yi? Akwai wani mutumin kirki da bai sa wa taron nan albarka ba? Ku tambayi manyan maluman nan daga ɗazu zuwa yanzu, Allah kaɗai ya san waɗanda suka kira su a waya suka yi musu addu'a da fatan alkhairi. Banda Allah babu wanda ya san adadinsu. Bari in ƙara tambayar ku. Lancin da aka yi a Abuja, an gayyato Suntai a lokacin yana gwamnan Taraba ko ba gayyato shi ba? Ya turo kulli ko bai turo ba? An karɓe ko ba karɓe ba? To me yasa ba a yi magana an gayyaci arne ba? Taron matasa an ɗauke shi an kai Jalingo ko ba kai ba? Lokacin wake gwamna? Suntai. An wuce Government House an kai ziyara ko ba kai ba? An karɓo ko ba karɓo ba? Akramakallah, me yasa wannan fatawa bata fito ba? Why? Bari in tambaye ku, taron da muka kira yau, mun tara 'yan boko da 'yan siyasa su tara mana kuɗi ne? Lanci muka yi a wurin? Kuɗi muka ce a tara mana? Me muka yi a wurin? Wa'azi aka yi ko ba wa'azi aka yi ba? Ko wanda ba musulmi ba ka kira ka karanta masa ayar Allah, laifi ne? Laifi ne ka kira shi ka masa wa'azi? Laifi ne ka kira wanda ba musulmi ba ka bashi nasi ka karanta mai? Alaramma, ba su aya a Suratul Tauba. Wa in ahadun min al-mushrikeena istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah.
المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله، حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه.
Saboda me?
ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Allah ya ce wa in ahadun minal mushrikina, mushrikai arna da ake yaƙi da su, idan ɗaya daga cikin su ya nemi makwabtakar ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce fa ajirhu, ka bashi kariya, ka bashi maƙwabtaka, ka bashi security, ka hana a taba shi, ka hana a ci mutuncin shi, hatta ya sama'a kalam Allah, har sai sun ji maganar Allah. Har sai sun ji maganar me? Sai sun ji maganar Allah madaukakin sarki. Kai, Sumama Ibnu Asal, wannan ɗan ta'adda, ɗan ƙabilar Banu Hanifa, ƙabilar Musailamatul Kazzab, ya taɓa shiri, ya shiga bultu, ya taho Madina da niyyar kashe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yake tafe da shi? Yana so ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san me ya faru? A daidai wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wata tawaga ta wasu matasa 'yan ƙunar baƙin wake da aka yi artabu da Sumama Ibnu Asal, sai gaya sun kamo shi. Sai da suka kama shi, dubawa da suka yi sai suka kashe Sumama Ibnu Asal ne. Wannan ɗan ta'adda da ya saba ta'addanci akan musulmai, suka ɗauro shi, suka kawo shi a ɗaure. A ina suka kawo shi a ɗaure? A wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin ƙungurmin kafiri ne na musamman, ya fi ƙarfin a kashe shi a can, sai an kawo shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo da Sumama Ibnu Asal, manzon Allah na cikin gida sallallahu alaihi wasallam, aka ce an yi babban kamu. Wa aka kamo? Aka ce Sumama Ibnu Asal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya fito, ya zo ya samu Sumama a ɗaure, yana wuri-wuri da ido, ya kashe musulmai Allah kaɗai san adadinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli Sumama ya ce, kai ne Sumama Ibnu Asal? Ya ce, ƙwarai, ana Sumama Ibnu Asal, ni ne. Ya ce, to yau gashi Allah ya kama ka, ka shiga hannu, duk yadda muka ga dama sai mu yi da kai. To menene kake so a yi da kai? Ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in taqatul faqatul zadamin wa in ta'fu ta'fu an shakiri. Idan za ka kashe ni, kashe na isa yanka. In za ka yi afuwa, yi mu afuwa, zan yi godiya. Manzon Allah ya ce, to in kana son afuwa, ka musulunta. Ya ce, yi me musulunta? Ya ce, da musulunta ka ka kashe ni, ba ni ba musulunci. Ba za ka musulunta ba? Ya ce, ba zan musulunta ba. Ku saurara ku ji hikima ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Annabi ya ce a ɗaure shi a turke a bakin masallaci. A nan gefen masallaci aka ɗaure shi. Me yasa Annabi ya ce a ɗaure shi a wurin? Domin idan ana sallah ana karatun Ƙur'ani a bayyane, daga inda yake ɗaure karatun Ƙur'anin zai shiga kunnen shi. Yana ɗaure, manzo Allah ya ce a kawo mishi breakfast. Aka kawo mar abin karyawa, a kawo mai abincin rana, aka kawo, a kawo abincin dare, aka kawo washe gari, a kawo abin karyawa. Bayan ya karya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake samun shi, ya ce, za ka musulunta? Ya ce, musulunta Allah ya sauwaƙe, ƙara in mutu. Aka kawo abincin rana, na dare, washe gari ya karya. Sai da aka yi kwana 3 Annabi yana cewa ka musulunta, yana cewa sai dai in mutu. Sai Annabi ya ce, to yanzu me kake so a yi? Ya ce, aka ƙyale ni ka ce in tafi. Annabi ya ce, to na haife maka, tashi ka tafi. Ya ce, to a kwance ni. Annabi ya ce, ku kwance shi. Aka kwance shi. Ya ce, to a bani doki na. Annabi ya ce, kun karɓi dokinsa? Aka ce. Ya ce, ku kawo mashi. Aka kawo mai dokinsa. Ya ce, a bani takobi na. Annabi ya ce, kun karɓi takobinsa? Suka ce. Ya ce, ku kawo mashi. Suka ce, ya Rasulallah, da wannan takobin ya sha jinin musulmi. Annabi ya ce, to ai tunda mun mai afuwa, sai ku bashi takobin shi ya tafi. Aka danka mai takobi, ya hau doki, ya kama hanya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya. Sai da ya nisa, yana waiwayawa ko zai ga ana bin shi a baya, bai ga kowa ba. Ashe Sumama ya zagayo. Yana zuwa bakin masallaci, ya ɗaura dokinsa, ya jingina takobinsa a wajen masallaci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na karantarwa, sai ga Sumama ya shigo, ya durƙusa gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kalli Annabi ya ce, ashhadu Allah ilaha illallah wa annaka rasulullah. Na shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, kai manzan Allah ne. Sahabbai suka yi kabbara, suka ce, Allahu akbar. Annabi ya kalle shi ya ce, ya kai Sumama, kwana 3 muna bugawa da kai ka musulunta kaki, yanzu ka zo da kanka ka musulunta. Ya ce, ya Rasulallah, lokacin a ɗaure nake, an mun barazana da mutuwa ko in musulunta. Idan na musulunta kenan tsoro na ji yasa na musulunta. Ya ce, kamar Sumama a ce ya ji tsoro da in ji tsoro, ƙara a yi ƙurin kus a mutu. Ya ce, amma yanzu ka yafe mun, ka sallame ni, na tafi.
Na tafi ba wanda ya bi ni a baya. Yanzu ya saura bisa ganin dama ta, raɗin kaina, zaɓin kaina, in musulunta ko kan in musulunta. Ya ce wallahi ƙur'anin nan da kuke karantawa a cikin masallaci ya yi rugu-rugu da zuciyata tun lokacin na gane addinin nan gaskiya ne. Sai dai ina tsoro in mutu a ce ni matsoraci ne. Ya ce shi yasa ana sake ni na dawo na karɓi kalmar shahada. Ya ce ya Rasulallah, a da ba sunan da na tsana a duniya kamar Muhammadu. Ya ce yanzu duniya ba sunan da nake so kamar Muhammad. Ya ce a da babu garin da na tsana kamar Madina. Ya ce yanzu duniya ba garin da nake so kamar Madina. A da ba addinin da na tsana kamar Islam. Na wayi gari babu addinin da nake so a duniya kamar Islam. Ya ce na fito daga nan, dama niyyata in na kashe ka sai in wuce maka yi umra irin tamu ta jahiliya. To yanzu na musulunta, mai zaka umurce ni da shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ƙarasa Madina ka je kai umrar, amma ka canja talbiya. Ka ƙarasa maka kai umra, amma ka canja talbiya. Kar ka yi talbiya irin talbiya ta jahiliya, ka yi talbiya talbiya irin ta musulunci. Kada ka ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, illa sharikun huwa laka mallaktahu wa ma malak. Yace kar ka yi wannan. Aka koya masa talbiya ta Islam. Abun ban mamaki, sai ga wani mai umra akan doki ya shigo garin Makka, tsakiyar su Abu Jahil, tsakiyar gingima gingima arnan Makka, yana talbiya da ƙarfi, yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Arnan Makka na jin wannan, kowa ya zaro takobi da mashi ya taho da gudu. Wane ne zai shigo maka ga Lata da Uzza ya ce la sharika lak? Kun san me yake faruwa? Ana leƙowa sai aka samu Sumama na Ibnu Asal. Ya tsaya ga arna da takuba an ja baya, ya ce kai ku saurara ku ji, man arafani faqad arafani wa man lam ya'rifni fa ana Sumama Ibnu Asal. Ya ce ya ku arnan Makka, wanda ya san ni ya san ko ni wane ne, na san gigi ba zai bar shi ya iso ba. Amma matasa matasa da ku ba ku daɗe da zuwa duniya ba, watakila ba ku san wane ne ba, to ni ne Sumama Ibnu Asal. Mai son tsohuwa yau ta yi tagumi fale tafaddal. Mai son amarya ta zama mai takaba, ga fili ga mai doki. Ya ce kai mutanen Makka, ku saurara ku ji, ai ta garinmu ake biyo muku da alkama idan an saro. Daga yau alkama ba ta ƙara shiga garin Makka sai Muhammadu ya ba da izini. Wallahi wane mutum in ji mutuwa, babu wanda iya ƙarasowa. Ƙarshe ya hana shigowa da alkama garin Makka, ya sa musu takunkumin tattalin arziki. Sai da suka yi kwamiti aka je aka roƙi Annabi, aka haɗa shi da zumunta, ya yi magana da Sumama kamin a bashi ya ba da dama a rinka shigowa da alkama Makka. Saboda an yi san masa da saƙon wa? An jiyar da shi mai, an jiyar da shi wa'azi da Alƙur'ani mai girma. Wai ina ne a addinin Musulunci aka ce haramun ne ka kira wanda ba musulmi ba ka karanta mishi ayoyin Allah? Ala gafarta malam, baka da aya, kana da ayar da ta hana wannan, amma baka da ayar da ta hana ka lallaba ka karbo. Wasirru fi ma yusarru fihi sunnatun, sunna ce, sunnarwa aina? Ya ku bayin Allah, makasudin wannan taro haɗin kan Ahlus Sunna. In Allah yadda Ahlus Sunna na Afirka sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya da yardar Allah, ba mai ƙara farraka Ahlus Sunna. Za mu tafi kan kitabu wa sunna, kan Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa na faɗa muku wannan mimbarin na Izala ba mai ƙara sawa sunnar Annabi takunkumi akan wannan mimbarin. Ba mu ce dole sai mun tilasta ka kayi aiki da ita ba, amma dole ka bari a karanta. In ba ka yi aiki ba, ka bar bayin Allah su yi aiki da ita. Ba mai ƙara sa wa sunnar Annabi da baibayi akan mimbarin Izala, dan sunan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatu maza wa Iqamati Sunna, da yardar Allah madaukakin sarki. Kun san wani abu da zai baku sha'awa? Wannan taro namu na yau, Akwai ɗan uwa wanda ya taso tun daga ƙasar America ya zo ya halarci wannan taron. Ina Sheikh Tajuddin? Ina Sheikh Tajuddin Ibadan?
Tajuddin.
Fire on the mountain. Akwai wanda ya taso tun daga ƙasar America domin ya halarci taron Ahlus Sunna. Kuma kun san wani abu? Matashi ne mai da'awa, yana karantar da matasa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙasar America. Daga Texas a America ya taso domin ya halarci wannan taro na Ahlus Sunna. To ku faɗa mun, akwai inda ya saura? Akwai inda ya saura? Ga shugaba Abdullahi Balalau, ga Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna, ga Dr. Alhassan Sa'id Adam Jos daga New York. Jiya sun kira, shekaran jiya sun kira, shekaran jiya waccan sun kira. Ya za a yi Ahlus Sunna sun ga da'awa ta Ahlus Sunna, suna bukatan Ahlus Sunna a je can bature mai jan kunne a koya masa sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan sunna ta mamaye duniya ko bata mamaye ba? Akwai gidan da sunna bata shiga ba? Akwai inda sunna bata leƙa ba? Yanzu wannan taron da aka yi, farfesoshi da katirawa ya san iyakarsu.
Tajuddin mawjud.
A kira mana wannan matashi idan bai riga ya tashi daga nan ba. Kira mana shi akan wannan mimbari.
A Sheikh Al-Hafiz Muhammad Al-Awwal Kumasi. A takbir. Limami ne na Ahli Sunna a Washington DC. Kafin ya dawo.
Ya hawa da kan mimbari.
Kuma double barrel ne, 2 in 1. Shi alaramma ne kuma mai wa'azi ne. Guda biyu zai haɗa insha Allah.
Kai, ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar.
To zai garin ya waye.
Kai, ku ce Allahu Akbar. Tun jiya wasu suna ganin shi, ba san tun daga Texas ya taso ba. Daga Texas ya biyo jirgi ya zo domin gabatar, domin halartar wannan taron. Daga Texas. To idan Ahlus Sunna ko ina a duniya yanzu sun ce sunna za a runguma. Ku ce Allahu Akbar. Ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jiya kun ji shi yana karatun Alkur'ani mai girma, ba ku san daga inda ya taso ba. Kamin ka fara wa'azi, dan karanta mana ayoyin Qur'ani kaɗan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهام القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهام إلا من سفه نفسه.
What happened?
ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم.
Me ya ce?
قال أسلمت لرب العالمين. وأوصى بها إبراهام بنيه ويعقوب. يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهام وإسماعيل وإسحاق ويعقوب إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Ya isa larama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tun daga Texas ya taso America ya zo domin halartar wannan taro. Alaramma yake wani gangaren ne a bana yake cewa ya yi karatu da kira'a Hisham. To ba ku ce Allahu akbar. Ko ma wace kira'a ce, kai da ka saurari karatun ka san professional ne suke yin karatu. Ya ku bayin Allah, ku ci gaba da karantar da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamin mai wa'azi na gaba ya zo, ina so ka ɗan gaisa da jama'a da harshen Turanci domin a gane Turanci irin na America ne ba irin na Najeriya ba ne.
In the name of تفضل. Go ahead.
الحمد لله رب العالمين، خلق الخلق فأحصاهم عددا. أشهد أنه الإله الحق، من عبده رشد، ومن أعرض عنه عاش عيشة ضنكا، وحشره ربه يوم القيامة أعمى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خيرة خلقه، أفضل من وطئ الحصى بنعليه، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، سلام لكم أهل التقى، من أظنكم خليقين أن تحيوا كراما وتنصروا. إذا الله أحيا سنته في نيجيريا فلن يرده قاهر غير الله ولا أحدا على مستوى الأرض. We thank Almighty Allah subhanahu wa ta'ala, the one who gave us this day, The honorable day, the day Islam get himself in a position nobody will bring it down again. So congratulations to all Izalat Sunnah wa Iqamat Sunnah, Izalat al-Bid'ah wa Iqamat Sunnah in this country. So I say to our leader, Sheikh Abdullah Bala Lau, congratulations to you, because this is the first movement which indeed will change our movement directly to the ula, the place nobody will bring us down. So we thank Almighty Allah subhanahu wa ta'ala, and I ask Allah subhanahu wa ta'ala to help the youth of this deen, because all the ummah of this deen, they are crying about the youth we have. And then this youth we have is blessing from Allah. The day before this day, we as a Muslim have a lot of people in our life, but now Allah help us and give us the youth. So that means we will take all what our elders have to put it good place and send it back to our children whom will come after us. So may Allah help us. هذا والعلم عند الله وإلى لقاء غير هذا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wanda za mu kira yanzu ya zo ya gaisa da mutane domin sa wa taron albarka shine babban limamin masallacin Juma'a na Sultan Bello, Jami'ar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wannan jami'a da iliminta ya cika ƙasar Afirka, shine Sheikh Abdulhamid Balele Wali. Shi za mu gayyato ya zo nan domin ya gaisa da jama'a. Sheikh Abdulhamid Balele Wali. Malam Ridwan daga Kaduna. Babban gangaren kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد.